Assalamu alaikum, barkan ku dai jama'a. Wannan ci gaban a wannan video din da na yi ne akan Snowwealth. Snowwealth, kamar da wanda bai sani ba, wani investment platform ne wanda zaka je ka zuba hannun jarinka a manya-manyan kamfanonuwa kamar kamfanin iPhone da other big big companies na tech da sauransu. Wanda ya san forex ya san abin da ake ce mai Nasdaq da su S&P 500 da sauran index haka. So wannan platform din yana baka dama ne ka zo ka saka kuɗinka, kuɗi kaɗan, ka investing a manya-manyan companies, kuma ka cire kuɗinka within short period of time, kuma ka samu riba. A previous videos ina na nuna muku inda za ka yi signing up. A game da waɗanda ba su ga wannan bidiyon ba, zan aje link in video din a ƙasa. Kuma abu mai sauƙi ne, inda na ce mutane su je su sign up da link ɗina, na aje wani link, shi ma zan ƙara aje shi a ƙasan video ɗin nan, wanda zai taimake ka ka je ka yi signing up, ka cike sunanka da garinka da sauran abubuwa. Kana sakawa za su baka welcoming bonus na $50. $50 ba ƙaramin kuɗi ba ne a nan gida Najeriya. $50 ya kai wajen 70,000 ko kuma 70 da wani abu. Za su baka dama ne ka zo ka saka wannan $50 ɗin da suka baka a cikin platform ɗin nasu. Kun gane? Ka zo ka investing a wani company, ka saka wannan kuɗin, idan time ɗin cirewa yayi, ka ga ribar da ka samu. Ribar nan sun riga kuma sun bar maka. Well, wasu za su tambaye ni me isa suke bada kuɗi kyauta. Well, ba wai kuɗi suke bada kyauta ba, so suke su nuna maka yanda abin yake aiki, saboda company ɗin babban company ne. $50 a wajen su ba wani kuɗin kirki ba ne. So su investors ɗin da suke samu yawanci manya-manyan investors ne wanda suke saka kuɗi manya. So amma nevertheless sun ba wa wanda ba shi da kuɗi dama ya zo ya ƙara investing. So dan sun baka wani $50 ka zo ka yi investing a platform ɗinsu, I think ba wani abu ba ne na da za su wani ji zafin shi. So I think it's a win-win to you guys. Ya kamata ku zo ku yi sign up ɗin nan. Idan sun baku bonus ɗin nan, ku zo ku saka kuɗin nan. After a week, it depends on wani irin index kai investing, ka zo ka cire wannan riban naka. So a bidiyon mu na yau, insha Allah zan shiga kwamfuta na yanzu, zan nuna muku $50 ɗin nan da suka bamu da muka siyi wani hannun jari da ita as at last week, me ta haifar mana, nawa ta bamu, kuma za mu iya cire kuɗin mu kashe ko kuma ba za mu iya ba. Sannan kuma ina mai ƙara baku ƙwarin gwiwa game da ku je ku yi maza ku yi sign up, saboda wannan Snowwealth ɗin ba wai ƙaramin ci gaba ne ba da ya zo mana, saboda mutane da yawa su sai dai su saka kuɗin su a forex trading ko kuma crypto trading. Mutane da yawa suna manta akwai wani other financial investment abu da ake yi wanda ake ce mai stock investment, wanda a stock market ake yi. So kuma wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan stock exchanges platform da suke running ɗin shi, and it's been here around tun for the past 10 years. So I am very very sure kuɗinku is safe and everything. So I would advise you kai investing kuɗinka. In kana da kuɗin da kai ka san ba wai bukatan shi kake yi anytime soon ba, ka investing saboda ya doubling, ya tripling. Don wannan investment ɗin shi yake riƙe kowane mai kuɗi da ka gan shi a duniya, whether mai kuɗi ɗan karkara ne ko kuma mai kuɗi ɗan birni ne. Masu kuɗin karkara yadda suke investment, suna siyan tumakai ne da awaki su investing, saboda abin da su suka fahimta kenan, bayan shekara ɗaya su sami income. Amma shi mai kuɗin birni yawanci suna saka hannun jari ne a irin wannan stock exchanges ɗin nan. Kawai gaya muku ne ba za su yi ba, sometimes kuma ba su suke yi ba, suna samun yara ne masu knowledge in internet kamar ni. Kamar ni akwai mutane, manya-manyan mutane da yawa da nake handling musu investment a irin companies haka, nake sa musu kuɗi a hannun jari da sauransu, nake running ɗin shi. Wait, amma ban ce muku ku bani kuɗi in muku running ɗin shi ba. In fact, I'm okay, I'm even thinking of stepping down, saboda yanzu abubuwa sun min yawa, bana son ninka riƙe wa mutane kuɗi ina juya musu. So shi sa na zo ina koya muku yanda ku da kanku za ku iya saka kuɗi a platform ya ku juya shi da kanku, ku samu kuɗi in return. Kun gane? So na tabbata ni kaɗai ne a arewa wanda ya zo ya fara muku magana akan menene stock market. Kuma I believe idan kuna bin channel ɗin nan za ku ƙaru matuƙa, saboda kafin abin ya zo ya yawa, ku da farko farko za ku sani. Kuma in kuka yi taking action sharp sharp, za ku fara samun kuɗi sharp sharp. So ba tare da mu ɓata lokaci ba, yanzu zan shiga kwamfuta na nuna muku last week da muka samu wannan kuɗin $50 da aka bamu bonus da muka investing ɗin shi a wani index S&P 500, me muka samu. Yanzu zan nuna muku. Sannan kuma idan kuna son ku yi sign up, We signing up da link ɗina wannan na ƙasan. Idan kuka ga ba su ba ku dala 50 ba, zan nuna muku wani waje inda za ku je, akwai customer care. Kawai za ku je ku gaya musu cewa ba a ba ku bonus ɗinku ba. So kuna wannan za ku yi karɓi bonus ɗinku. Wato kusan dalilin da isa suka daina ba da bonus, saboda mutane da yawa an yi bidiyo, mutane da yawa sun ji sun karɓa, so shine suka rufe. So yanzu sai ka je ka tambaye su da kanka bonus ɗinka na sign up, so shine za su je su baka. Kun gane? Saboda su ma suna son kuɗin su, ba za su so su ta ba kowa kuɗi ba da ya yi sign up. So sai ka je ka ce musu a baka sign up bonus ɗinka. Kun gane? Kar ku damu, zan nuna muku yadda za ku danna da yadda za ku je ku claiming wannan sign up bonus ɗin, da kuma yadda in za ku saka kuɗin ku ku yi investing, za ku saka with as minimum as $11, saboda $1 charges ne. Za ka saka $10 a ciki ka investing in a week or 2 weeks or 2 months or one month or one year or 2 years, za ka samu return ɗin kuɗinka. Kuna gani, akwai wani index ba wanda idan ka bar kuɗinka, misali kai investing a wannan index ɗin ya yi shekara ɗaya, za ka samu over 300% return. So ba wai ƙaramin wai income ba ne. This is a huge massive income, saboda normal percentage inda mutum yake samu in return idan ya yi investing a kowane business, baya samun 100% return within a year, yawancin businesses, inda babban business za kai. So I advise you, idan kana da wani dan canji, wata dala 10, wata dala 50, wata dala 100, ka samu ka zo ka zuba, saboda in ka barta ma za ta mutu ne, za ka kashe ta. Sannan kuma in kana irin dan trading ɗin nan, rana ɗayan ka dan samu kuɗi, ka dan ware dala 5, dala 10, ka zo ka investing a irin wayannan abubuwan, saboda future ɗinka kake duba. Kuma yanzu ne the perfect time da za ka yi investing. Saboda me? Saboda a financial market yanzu ta yi crashing. Warren Buffett ya cire hannun jarinsa a kamfanin Apple. So mutane da yawa yanzu market ta yi dip, ta je ƙasa sosai. So this is to tell you that idan ka siyi kowane irin share ne yanzu, important shares, definitely zai tashi, kuma za a tashi da kai, za a samu kuɗin tare da kai. So ba tare da ɓata lokaci ba, nuna muku yadda abubuwan nan.
So abu na farko da zaka yi shine akwai link a ƙasan bidiyo ɗin nan inda zaka ga na saka Snowwealth registration link. Shi zaka fara dannawa don ka register. Kana dannawa zai kawo ka peji kamar haka. Sai ka saka country ɗinka a nan, ma'ana Nigeria. Nan sai ka saka email ɗinka, bara mu saka wannan. Sai ka zo kuma nan gurin ka generating ɗin password. Kana generating ɗin password, sai nan wajen invitation code, za ka ga invitation code ɗina, zan rubuta a screen a wani waje a wannan gurin, saboda idan babu wannan invitation code ɗin ma ba za su bar ka ma ka yi register ba. So kana saka invitation code ɗin nan, sai ka saka verification code. Verification code kuma za su tura maka ne a email. Kana kwafa, za ka danna wannan tick ɗin, sai ka danna wannan confirm registration ɗin. Kun gane? Game da waɗanda suke jiran mu nuna wannan investment ɗinmu na last week da muka yi, kar ku damu, za mu zan nuna muku me muka samu da abin da ya ragowa, da za mu cire ko ba za mu cire ba. Kun gane? So wannan ina bayani ne game da wanda yake kallon bidiyon nan da farko, wanda sai yanzu yake kallon bidiyo ɗin nan, ya ake yi, ya ake registration, ya ake sa kuɗi, ya ake receiving wannan bonus ɗin. Ka shigo pejin, zai kawo ka peji kamar haka. Mu nan akwai kuɗi a ciki, so amma ku naku zai kawo muku wani irin peji ne na daban, zai kawo muku guri kamar haka. So abu na farko da zaka idan yanzu yanzu kai signing in, ka shigo wannan application din, shine ka je customer care ɗinsu, ka ce kana son su activating maka $50 ɗinka na sign up bonus. Kun gane? Ya za a yi to ka je ka yi musu maganan nan? Abu mai sauki ne. Kun ga nan gurin, wannan gurin, wannan dan abun shine customer care ɗinsu. Za ka danna, kana danna shi zai kawo maka option live chat ko Telegram. Ko sai ka danna Telegram. Kana danna Telegram kuma automatically zai switching, zai kai ka Telegram page. Kun gane? A nan kuma shine kawai za ka yi musu complain. Kawai sai ka ce, "Hi, I want," bara mu ce, "I want to activate my account. I need to have $50 sign up bonus." So kawai sai mu sending.
Idan kuma kai musu message da daddare, ba za su ansa ba, saboda yanzu idan muka je profile ɗinta, kun ga nan me aka saka? "Business hours, opens tomorrow", ƙarfe 6 za su buɗe. Kun ga yanzu closed. So yanzu ko kuma musu message ba za su buɗe ba, sai dai ka bari da rana misali. Kun gane? So abin da za ku kenan, kuna yi musu magana, za su yi activate maku kuɗin ku, kuma za su ba ku wannan $50 bonus ɗin nan. Kun gane? So yanzu kun riga kun iya signing up, kuma let's assume kun yi musu magana, sun yi activating muku $50 ɗinku. Yanzu ya za a yi ka siya hannun jari? So yanzu it's so easy yadda za a yi ka samu hannun jari. Abu na farko, za ka danna wannan option key ɗin na sama kusa da hoton can, sai ka danna inda aka saka product ɗin nan, ma'ana wani product suke da shi wanda za ka iya saka hannun jari. Gane? Wai inda a ce kun kalli video ɗina previously, wayannan duk ba za su ba ku wahala ba, saboda duk na yi bayanin su a previous videos ɗina. So kun ga yanzu akwai me? Akwai S&P 500. In ka saka kuɗi, minimum kuɗin da za ka saka $60 ne a nan, zai lasting for 21 days. In kuma ka tabbatar ka kai 21 days da saka kuɗin nan naka, za ka samu 18% ɗin kuɗinka da kasa. Kaga yanzu 18% ɗin kuɗinka da ka saka roughly zai iya kai, ban sani ba, ku buga a calculator ku gani, amma za ka samu kusan dala 20, dala 15 zuwa 20, I think, yeah. So kuɗin da za ka samu kenan idan kai investing a wannan stock ɗin. Ku fahimta? So the more ka bar shi ya daɗe, the more adadin kuɗinka da za ka samu. Yanzu for instance, bara mu je mu samu yanzu, amma kun ga wannan maturity yield ɗin shi 4% za a baka na kuɗin da ka saka. Kuma za ka iya saka $10, as low as $10. Za ka saka $10. In ka saka $10 ta kwana 3, kun gani ranar cire kuɗin, kun gani 3 days. In ta kwana 3 za ka iya cire kuɗinka, za kuma ka samu 4% ɗin kuɗinka. Me 4% ɗin dala 10? Ku buga min, ban sani ba. I think za ka samu wajen dala 2, I think, I don't know, but you can check. Za ka samu wajen dala 2. So ka auna yanzu, in ka saka dala 10n ka, bayan kwana 3 ka cire bonus ɗinka, sai ka ƙara mai da dala 10n nan, ka ƙara cirewa, ka ƙara mai da, ka ƙara cirewa, ka yi haka na wajen wata. In ka lura, sai ka ga in dai kana shiga bayan kwana uku uku kana yin wannan investment ɗin, sai ka ga dala 10 ce asalin jarinka, amma kuma due to wannan investing ɗin da kake a stock ɗin nan, wannan stock ɗin sunan shi FTSE 100. Wayannan companies ne guda 100 wayanda suke, I think, wayanda suke USA, suka haɗa kai suka zama abu guda ɗaya wanda zaka iya saka hannun jari a cikinsu. Ka gane? So yanzu idan ka lissafa ka gani, in a ce duk bayan kwana 3 zaka samu dala 2, ka saka dala 10n ka, dala 10n ka tana nan, duk bayan kwana 3 zaka samu dala 2. Yanzu ka lissafa ka gani dala nawa zaka samu a sati. Ka samu roughly dala 5. Kaga a sati 4 ka samu dala 20. So ka sa dala 10, amma a watan gaba ɗaya ka samu dala 30. I think it's fair. I think it's fair. This is very very fair. Kun fahimci me nake nufi? So yanzu let's assume ka saka babban kuɗi, a ce misali ka samu ka saka dala 60, after 21 days ka zo ka cire kuɗinka, ka samu wajen how many percent? Wannan 160%. Kun gani? So haka zalika akwai wasu wanda akwai 13%, akwai wannan 28%, akwai wannan 100%, akwai ga wannan ɗan 10%, za a ɗan 7%. Za ka saka dala 10n ka, gashi nan. In ka saka dala 10 a kwana 7, za a baka 7% ɗin kuɗinka da ka saka. What an investment! Kun gane? These things, you need to understand all these things, kuma ku fara, the earlier the better, saboda in kana yin irin wani abubuwan ne zaka dinka daga kuɗinka. Yanzu misali kana forex trading, in dai ba irin wani abubuwan kake ba, za ka kona kuɗinka kake yi ko kashe kuɗinka kake. Amma kana dan crypto, kana dan samun ka dan tsakuro kuɗinka, ka dan zuba a nan wajen, before you know it, monthly kana sara kuɗinka. Sai kawai ka saka kuɗinka, ka ce nan da wata 2 zaka saka, zaka cire kuɗinka, sai ka ga ka samu kuɗi da yawa. Kun gane? Saboda shi stock dama haka yake, in ka saka kuɗi ka bar shi ya daɗe, ka fi samun kuɗi sosai. Ka je ka tambayi duk wanda zaka tambaya. So yanzu for example, bara mu duba mu ga product ɗin da misali ya daɗe. Kun ga yanzu wannan Kospi ɗin nan, Ko last week na yi magana akan shi. Yanzu idan minimum dala 60 ne, yanzu sa misali na saka dala 100 a Kospi ɗin nan, sai kwana 360, kun ga shekara ɗaya kenan. Kusan return ɗin nawa da za su bani? Za su bani return ɗin 336% of my money. Kun ga zan samu roughly wajen 400,000, dala 400. Kun gane? Dala 400, kuma 100,000 ta tana nan, dala 100 ta, I mean, tana nan. Kun fahimce ni? So irin wayannan investment ɗin kana ajiya, kana cillarwa, wallahi zaka sha mamaki. Nan da watanni kaɗan sai ga kana da hannun jari a gurare da dama, kuma whenever you feel like withdrawing, ko da wani lokaci zaka zare kuɗin ka kawai ka cire, saboda akwai inda zaka dinga ganin calculation ɗin stock ɗinka. Kun gane? In misali ka saka stock ɗinka, sai bayan kwana 10 za ka cire ta. To amma kan kwana 10 nan kana son ka cire kuɗinka, za ka cire, amma za ka kuɗinka bai kai wannan percentage da suka ce za su baka ba, amma still ka samu riba. Kun fahimce ni? So with that being said, wayanda muka yi investing da su da wannan $50 ɗin da muka samu kyauta last week da na video, yanzu bara in nuna muku return ɗin da na samu, saboda $10 na saka, kuma 10 $10 na saka kamar guda huɗu. Bara nuna muku ku ga percent nawa na samu. Na tabbata waɗanda suka investing ɗin $50 ɗin nan za su ga account balance ɗinsu nan wajen yana maybe reading musu 2, wasu $2, wasu $3, depending nawa ka je kai investing lokacin nan. Kun ga yanzu dai available balance ina dala 2 ne, roughly dala 3, sai da 2.4 cents ne. Kun gane? So yanzu misali wannan $95 ɗin da kuke gani, na yi inviting ɗin mutane saboda na ce ku sign in da sign up invitation link ina. Dalilin da yasa kuka kuɗin nan ya taru, dalilin gayyato ku ne da na yi, shine suka bani dala 105. So amma ba zan cire kuɗin nan ba, bonus tip ne, sai dai in amfani da shi mai in yi investing a cikin shi application ɗin nan, in yi investing a wasu product ya riban. To riban nan shine zan iya cirewa. So in kun fahimci su daidai, wannan $50 ɗin da suka baku ba za ku iya cire ta ba. Kun gane? Amma riban da ya kawo muku, $50 ɗin nan, riban da ya kawo muku ya zama naku, za ku iya cirewa. Yanzu duk wanda yake da kuɗi as at last week ya investing, yanzu kuɗin shi ya dawo, ya ga kuɗin shi a available balance, accumulative income, total asset kenan. So in yana son ya cire, yana da choice guda biyu. Su dai minimum cire kuɗi a abin nan shine dala 10. Sai ka samu dala 10 kan ka cire kuɗinka. So mu kuma me, yanzu muna da dala 2. So abu biyu za ka yi, zan ba ku cheat. Abu na farko shine in kana da dala 10, ka saka dala 10n ka, ka ciro kuɗinka gaba ɗaya, kuɗin da ke cikin nan, saboda ko kuma ba dala 10 ba, I mean in kana da dala nawa, 7 ko, tunda nan dala kusan 3 ne misali nake muku, za ka saka dala 7, za ka saka dala 7 ko 8, sa misali ka sa dala 8, to sai ka ciro kuɗinka gaba ɗaya. Ka ga me, baka sa ko sisi ba, amma ka ci ribar dala 3, like you understand? Amma kuma if it is me, idan ni ne, zan saka dala 7 misali, kun gane, sai in ƙara komawa wancan gurin dai in ƙara investing na $10. Bayan kwana 3 in cire kuɗi na. Za ku ga nan accumulative income ɗin nan naku ya ƙara ƙaruwa. Idan kai na bayan kwana 3, kamar misali ka shiga su uku, duk bayan kwana 3 kana saka, kana investing, kana cirewa, kana ƙara investing, kana cirewa. After like idan ka kai one week, I'm very very sure and assured, idan ka kai one week, kuɗinka zai iya kai nothing less than from $15 to $20 to $10. It depends on wani product ka je ka siya kai investing. Amma yanzu na riga na nuna muku akwai product ɗin da zaka iya saka ka investing ɗin shi, bayan kwana 3 ka cire kuɗinka. So so easy, kun gane? So abin da nake son da ku a nan shine ku investing kuɗin ku a cikin wannan abin. Ya za ku investing ɗin kuɗin ku? A previous video kun, in dai ba ku manta ba, na nuna muku, na ce muku in kuka ga duk inda kuka ga an saka withdraw, ana nufin cire kuɗi. Kun gane? Inda kuka ga an saka deposit, ana nufin saka kuɗi. So yanzu idan misali zaka saka kuɗi a cikin wannan manhajan nan, deposit ɗin nan zaka je ka danna. Kana dannawa, kun ga, kana dannawa sai ka zo nan gurin, sai ka saka confirm ɗin nan. Sorry, sai ka saka kuɗin da zaka saka a nan gurin, Sai ka zo nan gurin amount to deposit, kuɗin da zaka saka. Yanzu misali za mu saka dala 8 ko dala 10 misali. Muna saka, sai mu zo nan mu saka kawai confirm. Sorry, $11. Kun ga sun ce, "Please wait patiently." Mind you, dala 11 shine minimum deposit a cikin wannan manhaja. Kun gane? Dala 11. Kun fahimta? So yanzu anan muna jiran su ne su mana generating din address inda za mu saka musu kuɗin. Kun gane? Ehen, masha Allah. To kun ga ya fito. Menene network din? TRC. TRC ne network din ko? $11 zan saka musu. Sai nan kawai sai zo in danna nan gurin inda aka saka copy TRC. Kawai sai in danna TRC nan. Kun ga na riga na kwafa. Sai me next? Sai in je exchanger ɗina. Ni da Bybit nake amfani. Yanzu bara in zo in saka Bybit ɗin nan, in shiga Bybit, saboda ni da Bybit nake amfani gaskiya. Zan zo, kun ga ina da dala 300 da wajen 40 a cikin Bybit ɗina. So yanda za a yi, sai in zo nan gurin in saka me? Withdraw. Tunda cire kuɗi zan daga Bybit in yi me? In tura shi zuwa shi wannan Snowwealth ɗin. Kun gane? So me zan zaɓa? Sai in zaɓi USDT. Kun gane ko? Wani address ɗin, sai in pasting ɗin wannan abin da na kwafa. Kun fahimta? Sai in pasting. Ina pasting nan network ɗin. Kun ga TRC20 ne ɗazu in ba ku manta ba. Bari in ƙara nuna muku ku ga. Kun gani? TRC20. To kuma sai mu je mu nemo nan TRC20 nan, gashi nan a sama, TRC20. Sai mu zo nan, sai mu rubuta wannan amount ɗin, dala 11. Shi kenan, sai kawai mu tura kuɗin mu. Kun gane? As easy as that. To kuɗin zai fita daga Bybit ya koma cikin nan gurin. Kun gane? So da wannan za ku iya amfani da shi ku dinka siyan share da sauran abubuwa. It's so easy. Na tabbata za ku iya, ba wani abu ne mai wahala ba. Haka zalika yanzu idan withdrawing zami, let's assume kuɗin mu ya riga ya kai. Kun gane? So shi ma haka za mu danna withdrawal ɗin nan, mu je mu kwafo address a Bybit, mu zo mu pasting, shikenan mu cire. Kun ga nan suka ce me? Mu ba su address, mu ba su address. Yanzu kawai za mu zo nan wajen mu ba da address. Yanzu mu nemo address. Deposit za mu saka USDT, za mu saka USDT TRC. Kun gane? Zai generating mana address. Shikenan, yana mana generating, sai mu zo nan fa mu pasting. Muna pasting nan, sai mu zo sai mu saka amount. Kun gane? Nan kawai formalities ne wai a saka musu hoto. So yanzu kawai misali za mu saka hoton nan misali. Shikenan, sai mu saka confirm. Kun gane? To amma da kuɗin ya kai dala 10 da abu zai fita. Kun fahimta? So kuɗin ku yanzu ba zai fita ba, dole sai kun ƙara himma, kun ci gaba da investing, kuna amfani da wannan account ɗin nan naku, kuna ƙara siyan wasu shareholds ɗin. Haka haka, after a week, I'm very sure kuɗin ku zai kai $15, wasu $20, wasu $10 ɗin. Sai kai ku zare kuɗin ku, as easy as that. So if you are consistent with this, I can assure you zaka samu kuɗin da baka tunani da wannan manhaja. Kuma the best thing da zaka shine kai ma ka dinka inviting ɗin mutane. Kana fara inviting ɗin mutane, zaka ga me? Ba tare da sai ka saka kuɗi ba, da bonus ɗin mutanen nan kawai zaka dinka shiga trade. Kun gani, kamar yanzu ina da me? Ina da $95 a ciki na bonus ne na kawo mutane. Kawai me zan iya yanzu? Shiga kawai in je in siyi share na 'yan dala goma goma nan da yawa. Bayan kwana 3, bayan kwana 3 in cire kuɗi na in zare. A sati zan iya zare dala 50. Kun gane? So you should think twice, please.
Wannan abun in ka iya wayanka, ka san yadda za ka yi inviting mutane, ka san yadda za ka yi abubuwa, za ka samu manyan kuɗi ba tare ma da sai ka saka kuɗi ba. So amma idan kana da kuma kuɗin da kake da shi wanda you don't bother to spend it, ina mai baka shawara kawai ka investing a wannan wajen, saboda I swear to God, abun nan zai baka kuɗi yadda baka tunani at long run ko kuma short run. Amma preferably ma, in kana da kuɗin da kake son kawai ka cilla da shi ka aje, kai investing yanzu. Ka san misali ce muku ka investing yanzu, saboda yanzu stock market ta yi ƙasa. Stock market, mutane da yawa sun ciccire kuɗin su, hannun jarin su, Warren Buffett da sauransu. So market ta yi ƙasa, yanzu ne perfect time da za ka iya zuwa ka investing kuɗi. Kana investing kuma, boom, za ka ga kawai kai kanka abin mamaki zai zo ya baka.
So game da duk wanda yake da tambaya, ya faɗa min a comment section, ni kuma insha Allahu zan duba, zan yi answering ɗinku from A to Z. Sannan kuma I hope kun ji daɗin video ɗin nan. Next video ɗina maybe zan ƙara magana akan Snowwealth ɗin nan, maybe kuma wani abu ne zan ƙara magana, amma ina stressing ɗin shi Snowwealth, in kana da hali ka investing a shi. Da dalilin da isa nake gaya muku haka, saving ɗin kuɗi a Nigeria shirme ne, wallahi shirme ne. So da kama yi saving kuɗi, wanda ka investing ɗin kuɗi. This is a simple economics. Da kai aje kuɗi ka ce wai ka aje shi kana tara, wanda ka zuba shi a abin da zai dinka kawo maka kuɗi, kuma uwar kuɗinka yana nan, kuma at any given time zaka iya cire kuɗinka ya shigo account ɗinka. Thank you, sai mun haɗa video na gaba.
So idan ka iya wasanka, wallahi abin nan zai samu maka kuɗi yanda baka tunani, manya-manyan kuɗaɗe kuma ba tare ma da sai ka saka kuɗi ba idan baka da kuɗi. Me yasa na ce haka? Kuna gani fa, yanzu account balance na akwai wajen $95, kuma da na samu kawai na yi inviting ɗin mutane sun zo, wannan invitation bonus ɗin nan na yanzu kawai I will be like zan iya zuwa yanzu in shiga trade, sorry, yanzu da wannan $95 ɗin na bonus na yi inviting mutane, zan iya zuwa in je in siyi share yan dala goma goma na, in siye su da yawa, in siyi guda tara. Kun gane? Bayan kwana 3 in cire kuɗi na, za su bani dala 200. Misali nake muku magana, sun ban dala 200, dala 200 so 10 wajen dala 200 so tara wajen dala 18 ne zuwa 20. So zan cire, bayan sati ɗin ƙara yin wannan, bayan sati ɗin ƙara yin wannan. Before you know it, kafin wata ɗaya sai ku ga na tashi da wata dala 50, wata dala 100. Kun gane? Kuma ban sa kuɗi na ba. So amma kuma kai yanzu misali da kake da kuɗi da baka san me za ka yi da kuɗin nan ba,